Assalamu alaikum jama'a masu bibiyar labaran, barkanmu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokaci kamar kowane lokaci. Tabbas na tauraron mu a yau duba na tsanaki zamu akan wasan da ƙungiyar Barcelona ta sha kashi a hannun ƙungiyar Real Sociedad, bayan da ƙungiyar ta Barcelona take ganin kamar an munafunce ta. Shin ya wannan batutuwan suke? Sannan kuma muna ɗauke da rahoto akan kalaman da ɗan wasa Kylian Mbappe akan ihun da ake ma ɗan wasa Vinicius Junior, da kuma batu akan korar koci Xabi Alonso, da kuma batu akan naɗa koci Arbeloa Arbeloa. Tabbas wannan ɗan wasa Kylian Mbappe yayi maganganu masu matuƙar muhimmanci. Masu sauraro, kawai ku gyara zama ku biyo mu a cikin labaran nan faka faka babu ɓata lokaci, inda anan za ku ji cewa ƙungiyar Barcelona ta sha kashi a hannun ƙungiyar Real Sociedad da ci 2-1 a wasan La Liga da suka fafata a ranar Lahadi da daddare. Mai tsaron bayan ƙungiyar Barcelona ɗan asalin ƙasar Spain Eric Garcia ya bayyana ra'ayinsa game da alƙalan wasa a wasan, kuma ya bayyana cewa coach Hans Flick yana gaya wa 'yan wasan kada su mai da hankali kan abubuwan da ba su da iko a kai a wasanni. Ba na cikin ɗakin ba, amma hoton da suke nunawa na offside bai dame mu ba. Dole ne mu ci gaba da tafiya, babu wani zafi, in ji mai tsaron bayan na ƙungiyar Barcelona. Ya ci gaba da cewa mun san yadda abin yake, Hans Flick ya jaddada hakan sosai, kuma mun san cewa duk da cewa shawarwarin ba su da amfani a gare mu, dole ne mu dage kan wasanmu, kuma duk da haka mun taka leda sosai tare da isassun damar cin wasan. Kocin ƙungiyar Barcelona Hans Flick ya yi magana game da rashin nasarar da ƙungiyarsa ta yi a hannun ƙungiyar Real Sociedad, wanda hakan ya sa aka yanke hukunci mai cike da cece kuce a wasan. Kocin ya ce, ba na son ɓata kuzari na ga alƙalin wasa, kowa ya ga aikinsa kuma dole ne mu yarda da shi. Dole ne mu ci gaba da tafiya a wannan hanyar, bai kamata mu ɓata kuzarinmu ba akan abubuwan da ya shafi alƙalin wasa. Muna buƙatar mayar da hankali kan duk abin da za mu iya sarrafa yanzu. A ranar Laraba lokaci ne da za mu yi nasara domin ci gaba da kasancewa a cikin yanayi mai kyau. Kaftin ɗin ƙungiyar Barcelona Frenkie de Jong ya soki alƙalin wasa Gil Manzano bayan da ƙungiyarsa ta sha kashi a hannun ƙungiyar Real Sociedad da ci 2-1. Dan wasan ya ce, ba za ka iya yin magana da shi ba, ban fahimce shi ba, ni ne kaftin kuma zan iya magana da alƙalin wasa, amma yana kallo na kamar yana sama da kowa. Abin takaici ne ƙwarai, ba zai iya yin irin wannan halin ba, in ji Frenkie de Jong. Ina gaya masa ya kula da lokaci domin suna ɗaukar lokaci mai tsawo kafin su buga ƙwallo. Daƙiƙa 10 ya kamata a ƙara, kuma ya bani kati. Ina ganin abin hauka ne, amma haka lamarin yake. Akan kiran da aka yi kan ƙwallon Lamine Yamal ta offside, wanda ya kasance babban abin tattauna a wasan, Frenkie de Jong ya ƙara da cewa idan offside ne to offside ne, babu wata hanya, amma sun gaya mana cewa ba haka bane ba. Wani abu makamancin hakan ya taɓa faruwa a nan a bara. Ina ganin mun cancanci cin nasara, mun samu damammaki da yawa kuma mun buga wasa mai kyau, amma ƙarshe ƙwallon ƙafa ita ce sanya ƙwallo a cikin raga. Ba mu yi hakan ba, ko mai tsaron gidansu ya kasance da matuƙar kyau a wannan wasan. Shi ma ɗan wasa Joao Cancelo ya fara wasansa na farko a Barcelona bayan ya dawo ƙungiyar karo na biyu, kuma ya sha kashi a hannun ƙungiyar ta Real Sociedad. Ya bayyana abin da babban kocin ƙungiyar Barcelona Hans Flick ya gaya masa kafin wasan. Ya ce Hans Flick ya tambaye shi game da hare-haren kai hari da kuma yanayi na kai tsaye, kuma duk da cewa na rasa wasu ƙwallo, ina ganin na fara wasan da kyau. Muna son mu yi amfani da fasahar zamani domin ina iya buga wasa akan dukkan ɓangarorin gaba biyu da kuma gogewa ta don taimaka ma ƙananan 'yan wasa. Mun yi kyau, mun ƙirƙiri damammakin zura ƙwallo, amma wannan ƙwallon ƙafa ce kuma wani lokacin waɗannan abubuwan suna faruwa. Real Sociedad ta buga wasan da kyau sosai kuma ta zura ƙwallaye biyu masu kyau. Kaftin ɗin ƙungiyar Barcelona Marc Andre ter Stegen yana dab da koma ƙungiyar Girona a matsayin aro, inda ake sa ran kammala yarjejeniya a wannan makon, a cewa jaridar Sport kenan. Dukkanin ɓangarorin suna cikin matakin ƙarshe na tattaunawa kuma akwai cikakken yarjejeniyar, ma'ana sanarwa a hukumance na dab da zuwa. Ter Stegen ya koma zaɓi na uku a Barcelona bayan ɗan wasa Joan Garcia da kuma Szczesny, lamarin da ya nuna rashin halartarsa a wasan Copa del Rey da suka yi da ƙungiyar Racing Santander kwanan nan kenan. Dan wasan mai shekaru 33 ya amince da koma ƙungiyar Girona, ya ƙi amincewa da sha'awar ƙungiyar West Ham United da gasar Premier League, inda ya fi mayar da hankali kan ƙwallon ƙafa ta yau da kullun yayin da yake kusa da iyalinsa a Barcelona. Girona ta riga ta shirya zuwansa kuma ta gayyaci tawagarsa su halarci wasan da za su yi da ƙungiyar Getafe a ranar 26 ga watan Janairu. Masu horarwa suna son ɗan wasan Ter Stegen ya fara wasa nan take, suna ganin zai iya yin tasiri nan take a matsayin wanda zai haifar da damuwa a wannan kakar. Zuwan nasa nan ba da jimawa ba zai haifar da farin ciki sosai a ƙungiyar ta Girona, inda babban kocin ƙungiyar Mikel ya ɗauki sanya hannun a matsayin babban ci gaba da kuma sanarwa ta niyya. A nan kuma za ku ji cewa ɗan wasa Kylian Mbappe ya bayyana ra'ayinsa game da rashin jituwar da ke tsakanin 'yan wasa Real Madrid da tsohon kocin ta wato Xabi Alonso. Dan wasan ya ce, shin ta yaya aka kuka fahimci akwai matsala tsakanin kocin wato Xabi Alonso da kuma 'yan wasan? Mbappe ya ce, an ce Xabi bai yi nasara ba, gaskiya ne, ya tafi kafin a lashe kofuna, mun rasa Super Copa ne kawai tare da shi. A gani na Xabi zai Zama koci mai kyau. Ina da kyakkyawar alaka da shi, yana da sha'awa game da cikakkun bayanai da wasan. Abin da ya faru ya faru, wannan shawara ce da ƙungiyar ta yanke, kuma dole ne mu girmama ta. Yanzu akwai sabon manaja, kuma wannan shine wasansa na farko a fannin aikinsa na ƙwararru. Za mu taimaka masa sosai. Na yi magana shi lokacin da komai ya faru, ina da kyakkyawan alaka da shi, mun yi magana game da rayuwa, kuma ba wai ina son in goyi bayansa ba ne, ko da adalci ne ko rashin adalci, ba alhakina ba ne ba. Da irin ƙaunar da nake yi masa, rayuwa ce, dole ne in goyi bayan sabon koci na Alvaro Arbeloa da irin ƙaunar da yake yi wa Xabi Alonso. Rayuwar ɗan wasan ƙwallon ƙafa ce mai girma, shawara ce da ƙungiyar ta yanke, kuma dole ne mu girmama ta. Kylian Mbappe ya kuma yi magana don nuna goyon bayansa ga ɗan wasa Brahim Diaz bayan da ɗan wasan Real Madrid din ya sha kashi a ƙarshe na gasar AFCON da Senegal ta fafata da tawagar ƙasar Morocco, kuma ya rasa bugun penalty a lokacin ƙarshe, wanda hakan ya sa rashin nasarar tasu ta tabbata. Akan ɗan wasa Brahim Diaz, Kylian Mbappe ya ce, "Ban yi magana kai tsaye da shi ba, na yi magana ɗan wasa Hakimi, kuma na san kaɗan daga cikin abin da ya faru. Lokaci ne mai wahala. Gaskiya ne cewa na fuskanci mawuyacin lokaci irin wannan tare da tawagar ƙasa ta, fushi da takaici, amma dole ne mu ci gaba da aiki. Wannan shine rayuwar ɗan wasan ƙwallon ƙafa. Manufar mu ita ce mu dawo da Brahim Diaz kan turba tare da tallafa masa." A nan kuma za ku ji cewa magoya baya sun yi wa ɗan wasa Vinicius Junior ihu a ƙarshen mako, kuma Kylian Mbappe ya kare kansa a taron manema labarai kafin wasan da Real Madrid za ta fafata da ƙungiyar Monaco a gasar zakarun Turai. Dan wasan ya ce, "Wata rana a Santiago Bernabeu na fahimci magoya baya. Kafin in zama ɗan ƙwallon ƙafa, ni matashi ne, kuma lokacin da ban ji daɗi ba nakan yi magana mara kyau game da 'yan wasa, kuma idan ina filin wasa nakan yi ihu. Na fahimci hakan domin ba na yin abubuwa yadda ya kamata. Abin da ban so ba shine ya kamata idan za su yi ihu su yi wa dukkanin 'yan wasan ihu, bai kamata a ci gaba da yi ma ɗan wasa ɗaya ba. Ba mu da kyau a matsayin mu na ƙungiya. Ba laifin Vinicius bane, laifin dukkanin 'yan wasa ne. Abin da kawai zan faɗa wa magoya baya kenan, su yi wa dukkanin 'yan wasa ihu. Dole ne mu yadda da shi, aikin mu ne, mun san hakan, amma ba za mu iya ware wasu ba mu ce laifin su ne. Laifin kowa ne. A Real Madrid akwai irin wannan lokacin, kuma dole ne mu canza hakan." A nan kuma za ku ce an daɗe ana alakanta tsohon kocin ƙungiyar Liverpool Jurgen Klopp da aikin Real Madrid tun bayan tafiyar Xabi Alonso, amma shugaban na ƙungiyar Red Bull ba shi da niyyar komawa mukamin a yanzu. A makon da ya kamata, Jurgen Klopp ya dage cewa gurbi a Real Madrid ba shi da wata alaka da shi. Ya ci gaba da cewa, "Na san zan iya horar da ƙungiyar ƙwallon ƙafa, amma hakan ba yana nufin dole in yi hakan ba har sai ranar ƙarshe ta, in ji kocin. Ina son in yi wani abu daban. Red Bull ta bani dama na nemo rawar da muke takawa tare mataki-mataki. Ina cikin wani wuri a matsayina na mutum inda nake da cikakkiyar kwanciyar hankali. Ba na son zama a wani wurin domin ba na son hankali na ci gaba da tashi." A nan kuma za ku ce akwai ƙarin matsalolin rauni da ƙungiyar Barcelona za ta iya fuskanta. A yau an ba da rahoton cewa ɗan wasa Ferran Torres ya kammala wasan da aka yi tsakanin ƙungiyar Barcelona da ƙungiyar Real Sociedad da matsalar tsoka. A cewar ɗan jarida Javi Miguel daga jaridar AS, Ferran Torres ba zai yi tafiya tare da ƙungiyar zuwa Paraguay ba don wasansu da ƙungiyar Slavia Paraguay. Hakan kuma ba zai buga wasan da za su fafata da ƙungiyar Real Oviedo a gasar La Liga a ranar Lahadi ba. Barcelona na iya wani abin al'ajabi na likitanci kuma ta dawo da ɗan wasan Ferran akan lokaci kafin ƙarshen mako, saboda raunin da ɗan wasan ya samu bai muni ba. Lamine Yamal kuma ba zai buga wasan zakarun Turai saboda raunin da ya samu. A nan kuma za ku ji cewa ƙungiyar Arsenal na sa ido kan ɗan wasan baya na ƙungiyar Real Madrid, wato Victor Valdepeñas, yayin da suke tunanin ƙara matashin zaɓi mai amfani ga 'yan wasan bayan su. Dan wasan mai shekaru 19, wanda ya fara buga wasa a babbar ƙungiyar a watan da ya gabata, ya riga ya jawo hankalin manyan ƙungiyoyin Turai da dama. An fahimci cewa Arsenal ta leƙa ɗan wasan Victor, ko da yake ana sa ran za a bincika duk wani motsi a lokacin bazara. Dan wasan Victor zai iya yin wasa a gefen hagu ko kuma ɗan wasan baya na tsakiya, kuma ya buga wasansa na farko a Real Madrid a wasan da suka fafata da ƙungiyar Alaves, inda ya buga mintuna 78. Matashin ɗan wasan ya yi magana a fili game da mahimmancin lokacin, yana mai bayyana shi a matsayin mafarkin rayuwa. Duk da haka, korarsa daga Real Madrid na iya zama da wahala, inda ƙungiyar ke kallon sa a matsayin wanda zai iya zama babban ɗan wasa. Arsenal ta kuma taɓa neman ɗan wasan bayan ƙungiyar Rennes, wato Jeremy, duk da cewa yanayinsa ya yi sanyi a lokacin da ake tattauna kan makomarsa a ƙungiyar Chelsea. Ganin cewa Mikel Arteta ya riga ya wadata a fannin tsaro, duk wani yunkurin ɗan wasan Victor zai iya zama jarin da zai daɗe, ba wai buƙatar gaggawa ba. A nan kuma za ku cewa tauraron ƙungiyar Chelsea Raheem Sterling zai iya samun kansa a matsayin wanda zai mai gurbi a Napoli, yayin da jaridar Sky Italian ta rawaito cewa suna tunanin ɗan wasan Sterling, wanda ke cikin yanayi na rashin tabbas a ƙungiyar Chelsea, yana ɗaya daga cikin 'yan wasan da da dama ke cikin ƙungiyar ta gasar Serie A, wato 'yan wasan da ƙungiyar Serie A din take nema. Antonio Conte ya ga fa'ida wajen ɗaukar haziƙin ɗan wasa a gasar Premier League bayan da ya ɗauki ɗan wasa Rasmus Højlund. Duk da haka, abin da ya kawo cikas shine cewa ɗan wasan mai shekaru 31 zai fi son ci gaba da zama a gasar ta Premier League. To jama'a masu bibiyar labaran mu, tabbas labaran namu anan za su dakata. Idan wannan ne zuwan ku na farko, ku daure ku danna mana alamar subscribe, sannan ku danna Mana alamar ƙararrawa, domin haka ne zai baku damar samun sabbin labaranmu na gaba da zarar mun ɗora.